Allah sarki Malam Ibrahim. Mutumin kirki. Allah ya ji ƙanshi da rahama.
Ya haƙuri. Allah ya ji ƙanshi da gafara. Allah ya gafarta.
Ya muka ji da haƙuri.
Assalamu alaikum. Sannu. Ya haƙuri kuma.
Sannan Hajiya. Shi Malam Ibrahim lokaci ya yi. Allah ya ji ƙansa, Allah ya masa rahama. Hajiya, da Allah idan ba za ki damu ba, akwai wasu 'yan tambayoyi da nake so in miki akan mutuwar mijinki.
Mijina ba mutuwa yayi ba. Kashe shi akai. Kuma duk wanda yake da sa hannu a cikin mutuwar mijina ba zan taɓa yafe mai ba. Kuma in Allah ya yarda, mijina ba zai taɓa fita a cikin zuciyoyin mutane ba.
Menene wannan?
Gab da rasuwan shi, dama ya ce min ɗan jarida za su zo. Shi yasa ya ce in ba ku wannan kundin tarihin domin ku karanta a gidan rediyon ku. Ku karanta ma duniya.
Allah sarki rayuwa, duniya kenan. Ibrahim lokaci yayi. Allah Ubangiji ya gafarta mai. Allah ya yafe mai kurakuran shi. Na daɗe ina cutar da bawan Allah nan a duniya. Na mai abubuwa da babu iyaka. Sai yanzu nake mugun nadamar abin da na aikata mishi, saboda yanzu gashi babu shi a raye.
Ki haƙuri.
Ya haƙuri. Allah ya ji kansa. Allah ya sa.
Ubangiji Allah ya ji kan Malam Ibrahim. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa ɗawainiyar da ya da mutane a rayuwar shi ta zama kafara a gare shi. Ke kuma Allah ya baki haƙurin shi. Bari mu zo mu tafi. Amatullah, bismillah.
To, Hajiya, Allah ya ƙara haƙuri. Sai an jima.
Ba kuka zaki ba, addu'a zaki mishi. Ya samu kyakkyawan shaida a gurin mutane. Addu'a ya kamata kawai a yi mishi. Allah ya ji kansa.
Assalamu alaikum masu sauraro, da fatan kowa na kusa da akwatin rediyon shi da talabijin domin sauraron sabon shirin namu mai suna Littafin Malam Ibrahim. Littafin Malam Ibrahim littafi ne da ke ɗauke da shafuka 52. Kamar yadda muka yi muku alƙawari, a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 na dare za mu rinƙa kawo muku shirin. Sannan za mu maimaita shi a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare.
Kamar yadda masu kallon mu da masu sauraron mu suka ji daga bakin abokiyar aiki na, Wannan magana hakun haka take. Kowane lokaci a kowane sati kamar yanzu za mu dinga karanta muku littafin Malam Ibrahim, amma fa shafi ɗaya muka ce tal za mu dinga karanta kowane sati. Sannan kuma a kowace ranar Juma'a kamar yanzu, waɗanda ba su tsankaye mu ba ko waɗanda ba su samu damar sauraron mu ba a lokacin da muke yi, za mu maimaita muku wannan shiri. Ni mai gabatarwa Abdul Aikura, a tare da ni akwai
Amatullah Ahmad.
Kamar yadda masu sauraro kuma suka gani, muna tare da babban abokin shi. Masu sauraro su ji suna da kuma babban dalilin da ya sa ka amsa mana wannan goron gayyata ba tare da tejiya ko wani abu ba.
To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Sunana Umar Sani. Gaskiya ne, ni ne rayuwa da Malam Ibrahim, ni na kasance tare da shi kusan rabi da kwatar rayuwar shi tare muka yi. So tunda na ji za a karanta tarihin rayuwar shi, wannan gidan TV da rediyo mai tarin albarka sun bani goron gayyata. Ni kuma na ga ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ya kamata in zo in amsa wannan goron gayyata saboda an taɓa min inda yake min ƙaiƙayi. Ƙila akwai abin da zai shige musu duhu, ko kuma tunda abu ne za a yi shi program, za a yi shi live, kuma za a buɗe layin waya, ƙila akwai magana ko tambayar da ɗan kallo da mai sauraro za su yi ya shige musu duhu. Ni kuma na san ba zai shige min duhu ba, insha Allahu a shirye nake da in ba da amsar da abin da aka tambaya iya sani na.
Masu kallo da sauraron mu, ga kamar waɗanda suke kallo suka ji suka kalle shi kuma suka ji muryar shi, masu sauraron mu kuma a gidan TV ko a cikin yawanci masu sauraron mu a gidan rediyo suka ji muryar shi, wannan shine babban abokin Malam Ibrahim. Wannan shine wanda suka yi rayuwa tare da Malam Ibrahim 100%. Wanda ya ci alwashin cewa ba lallai ba ne duk rubutun da Malam Ibrahim ya a cikin wannan kundi nashi ya zama 100%. To ya ci alwashin zuwa ya zauna tare da mu mu karanta domin ya tabbatar muku da wannan labari nashi ya zo muku 100%. So jama'a, ga littafin Malam Ibrahim za mu fara karantawa. Kamar yadda muka yi muku alƙawari, za mu saki lambobi guda biyu. Guda ɗaya za mu sake ta ne domin kira a ba da tambayoyi ko kuma a yi mana a ba mu shawarwari. Ɗaya kuma saƙo kawai muka ce a tura. Lambar ta farko ita ce 08166717724. Wannan lambar da na kira kuma sannan ga ta nan a jikin talabijin, ita ce wadda za a kira mu kai tsaye insha Allah. Sai kuma wannan 07041319199, ita ma ga ta nan a zaune a jikin talabijin ɗinku, wa'inda suke kallon mu, masu sauraron mu kuma sun ji muryar yadda aka faɗe ta, sai a kiyaye. Sannan muna ma kowa fatan alkhairi, a sha sauraro lafiya ga yadda rayuwar Malam Ibrahim.
Malam, lafiya?
Lafiya kake tambaya na? Ka ba mi da Allah ka wuce ka tafi inda zaka je. Who you be?
Malam, saurayina ne. Babana ya gaba da shi shine yake nema ya min fyaɗe.
Haba malam, ka girmama umarnin iyayenta. Yanzu ka kaddara cewa wannan ƙanwarka ce, wa'insu suka zo kamar haka za su yi mata fyaɗe. Ya za ka ji a zuciyarka? Ku yi haƙuri don Allah.
Ke kuma in ke rena yawo, sabo na yawo, baga.
Ina ne gidanku? Shiga mu je in kai ki gida. Ga ta can. To shikenan, idan ki shiga gida, in kin shiga gida ki gaida su.
Babana ya ce zai aura min kowaye nan da sati 2 in ban fito
Da miji ba.
To ni me nawa a ciki?
In ba za ka damu ba, ina so ka taimake ni.
Wani irin taimako kike nema?
So nake idan babana ya ce in fito da miji, in nuna ka a matsayin wanda zan aura. Ko don haka zai iya kuɓutar da ni da abin da mahaifina yake so.
Wanda ke ya biyo ki ba kin ce min saurayin ki ne?
Saurayina ne.
Wannan babana ya ce ya fito kusan sau 10 bai fito ba. Shi yasa babana ya yanke min wannan hukuncin.
Shikenan, kar ki damu. Yanzu ki shiga gida. Insha Allah zan zo gobe sai mu ƙarasa magana.
Na gode. Ka daɗe ne ko ka ƙosa ne?
Ai tun ɗazu na daɗe ina jiran ki har na ƙosa wallahi. Akwai abin da nake so in faɗa miki ne a cikin zuciyata. Aisha, yau tsawon sati 2 kenan na cike wa baban magana, amma har yanzu na ciwo.
Kai haƙuri, na manta ne. Ya ce yana son ganin ka.
Yaushe ce yanzu?
Ko gobe ma za ka iya zuwa. Goben za ka zo sai in gaya mai ya jira ka?
Gobe.
Sanda zuwa.
Yawwa. Wancan kaman tsohon saurayinki wanda ya so miki fyaɗe ko?
Eh, shi ne.
Dama yana zuwa ne lokacin da nake zuwa ko kuwa?
A'a, baya zuwa. Waya kawai muke yi. Yau ne dai kawai, saboda kan mu samu matsala.
Zuciya ta makanta da a ce Ta rabauta.
Kamal. Kamal.
To jini na da fata za su raba wuta a soyayyar ki.
Wannan shi ne wanda zuciyata ta girma tare da san shi.
Ƙaddara.
Kuma ba na jin zan iya auren wani namiji in ba shi ba.
Na ga cin amana iri-iri, na ga yaudara ma iri-iri, ƙarya an yi mini ita ma tari-tari, yaya zan yi da rayuwa?
Kake jira? Mu je mana.
Sai an jima.
Ban gane ba, me kake nufi?
Na san tausayin ka ba zai bari ka ce ba ka sona ba. Daga baya za ka ɗauke ni mayaudariya fiye da Aisha.
Ban fa gane ba.
Sai da na ce ka je da ni ka ƙi zuwa da ni, ni da ka je da ni da duk haka bata faru ba.
Kaddara ta ce haka.
Sanda.
Ibrahim, ana inviting ɗinka station.
Kaddara, kaddara.